على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cikin bayani da muke ga samari da suka kaddama wa addinin musulunci abubuwa a tarihinsa, akwai kamar da na faɗa Abdullahi ibn Abbas a cikin zaman mu na da, a zaman sati da ya gabata. Abdullahi ibn Abbas ya kasance Umar ibn Khattab yana shigar da shi majalisarsa. Sahabbai masu manyan shekaru suka ce, ya zai rinka shigar da wannan yaro mai ƙananan shekaru wanda bai fi sa'an 'ya'yansu ba? To saboda addinin musulunci addini ne na tsari, ba addini ne na kama karya ba, addini ne na fahimta, ba addini ne na danniya ba, addini ne na zo mu zauna zo mu fahimci juna, ba na addini ne na zo mu zauna zo in danne ka ba. Addinin musulunci addini ne isan yancin ɗan adam, a bawa ɗan adam shi cikakke, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, wa laqad karramna bani adam. Babu shakka mun girmama ɗan adam. Umar radiyallahu anhu mutum ne babu shakka mai hazm, wato mutum ne wanda yake firm, mutum ne wanda yake jajirtacce, sai jajirtacewarsa ba ta saka shi zalunci, ba ta saka shi kama karya, domin Allah ya faɗa, wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Abin da yake al'amari tsakanin musulmi da musulmi shine ainihin wato shura bainahum, mushawara tsakaninsu. Da ya ga haka shikenan sai ya kira Abdullahi ibn Abbas, ko ba suna cikin zama da Abdullahi ibn da jama'ar duka, sai ya kawo suratu al-Fath, suratu Nasr, ya karanta idza ja'a, bismillahir rahmanir rahim, idza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Bismillahir rahmanir rahim. Idza jaa nasrullahi wal fath ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Umar radiyallahu anhu sai tambaya ya ce, me wannan sura take kunshe da shi? Sauran sahabbai kowa ya bayanin sa, ai wannan sura kaza ce, ai wannan kaza ce, ai wannan kaza ce. Sai ce, Abdullahi ibn Abbas, kai kuma me zaka ce, ya dan babban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Sai ya ce, wannan sura jaji da ainihin wato ta'aziyya ga Annabi Muhammad ne Allah ya wa Annabi Muhammad. Allah yana gaya masa, idan ka ga taimakon Allah ya zo maka da buɗi fatahu Makka, kaga mutane suna shigowa addinin musulunci jama'a jama'a, gungu gungu, dodo dodo, to shikenan kwanakin ka sun ɗauko karewa a duniya kenan ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka zauna ka rinka tsarkake ubangijinka, ka nemi gafararsa, domin Allah ya kasance mai yawan karɓar tuba, mai yafewa. Umar zai lahu ce, wallahi ni ma abin da ya tabbata a zuciyata kenan. Sai gaya musu, to ga dalilin da isa nake shigar da shi Cikinku yayin da muke zama. To, ya ɗan uwana, yayar uwata, uwa ko uba, shi saurayi baya samun guri, baya samun hanyar ya zama haka, ya zama mai kyau ko mara kyau, sai an koya masa. A nan ne nake kira zuwa ga iyaye, nake kira zuwa ga malamai, nake kira zuwa ga shugabanni da su lura da rayuwar samari. Rayuwar samari rayuwa ce mai kyau idan a musu tarbiyya ta gari. Rayuwa ce mara kyau idan aka yi musu tarbiyya mara kyau. Kun gane gashi Abdullahi ibn Abbas inda ya kasance, ina ganin ba wanda yake kallon wannan shiri ko take kallon wannan shiri da ba zai so ko ta so ainihin wato ɗansa ko ‘yarsa ta zama shigen Abdullahi ibn Abbas ba. Haka za ta faru yayin da ka tsara wa kanka kai hakan. Kar kai wasa, kar ki wasa wajen ɗora, wajen shiryar, wajen aza 'ya'yanku ga bisa turba ta addinin Musulunci, turba ta ainihin wato suna nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka zai faru yayin da ka saka yaranka a makaranta mai tarbiyya, makaranta mai tsari, makaranta mai sanin ya kamata. Idan kai wa ɗanka wannan, to shakka ka taimake shi. Amma ba sakawa a makaranta kaɗai ba, kai kanka, ke kanki, sai ke kanki tarbiyya. Domin shi ɗa yana tashi ne akan irin abin da ya ga gidansu ana yi. Idan ya ga himma ka kai uba, kuɗi, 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 kuɗi. In ya ga himma kike uwa, kuɗi, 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 shi ma abin da zai karkata gare shi kenan. Don haka ne ba a ci kar ka nemi kuɗi ba, amma yana da kyau yayin da kake neman kuɗi ka tabbata kana nema ne don manufa, ba nema kake ba manufa ba. Saboda abin bakin ciki, yanzu za ka samu mutane da yawa iyayen samari, za ka samu mutane da yawa mata iyayen 'yan mata wanda yake suna neman kuɗi a rayuwarsu. Idan za ka neman kuɗi, idan ka fito neman kuɗi, amma ba san me yasa suke neman wannan kuɗin ba. Sai ga yaro an koro shi daga makaranta, bai biya kuɗin makarantarsa ba, ubansa kuma yana da hali. Wani an ka tambaye shi zai ce, a to ai shi bai san, baya sanin biyan kuɗin makarantar ɗansa sai an koro yaron daga makaranta. Kaga wannan ai wulakanci ne. Bai kamata kuma ka wulaƙanta ɗanka ba. Ya kamata ka girmama shi, ka karrama shi, domin ya tashi zama saurayi na gari, saurayi da al'umma za ta rinka gadara da shi da ainihin wato tutiya da shi. Don haka ne wannan Abdullahi ibn Abbas. Daga cikin samari da suka yi ayyuka nagari samari akwai Shehul Islam Ibn Taimiyya. Saurayi ne, amma baka buƙatar ma bayani a kansa. Duk inda ka ga littafinsa ne gashi nan. Kuma tarihi yana nuna cewa duka duka shekarunsa gaba ɗaya, in ba za kira ta khana ne ba, cewa 30 da wani abu ya a duniya ma gabaki ɗaya. A gani? Amma ya yi wannan abubuwa masu yawa gashi ne ya ba su, wanda har ila yau ta kumul kiyama ainihin wato ana amfani da su. Ya yi manya-manyan littattafai, ya yi manya-manyan littattafai, ya ba da ainihin wato bayanoni daban-daban daban-daban abin da ya shafi addinin Musulunci. Kuma kai ko da littattafansa ka taƙaita, to babu shakka Musulunci gabaki ɗaya bayani a kansa gaba ɗaya. Na haka ne kaga kuma saurayi ne. To kai a matsayinka na saurayi, ya ɗan uwana, menene ka yi? Me kake da himma? Me kake fatan ka yi? Saurayi, bayan mun ji waɗannan misali na waɗannan kaukaba, na wannan majmu'a, na wannan group na ainihin wato samari da suka yi addinin Musulunci, to kuma akwai wasu abubuwa wanda yake samari sun keɓanta da su, wanda yake dama ce kuma gare ka kai saurayi, tunda an ce ka keɓanta da wannan halaye, ka keɓanta da wannan abubuwa, ya zama ka riƙe su da kyau domin kar kai wasa wajen ainihin wato himmar, wajen himma wajen tabbatar da abin da kai imani da shi na addinin Musulunci. Daga ciki, saurayi iya da ainihin abin da Ainihin iyaye tsofi ba su da shi, shine me? Akwai hamasa, akwai wato son yin abu da gaggawa, akwai kuma son sanin abu, akwai kuma yana son a ta sai ga yana da yanci yi abin da yake so ba tare da an taka shi ba. To amma son yin ayi abu ba tare da an takura ba ya kamata ya zama yana ginuwa akan ainihin wato koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa'annan daga cikin abubuwan da saurayi yake banta da su kenan, wanda ya kamata kai saurayi musulmi ka yi amfani da wannan abun domin ka gina addininka, ka gina rayuwarka, ka gina al'ummarka, ka gina garinka, ka gina ƙasarka. Ƙasarka muhimmanci, tana da muhimmanci mai girman gaske a kanka, wanda a tafinka ya kamata a gina ta, ba kai za ka ginu a kanta ba. Haka ne aka saba, mun zo rabin lokaci, za mu je mun dan huta kanan, za mu dawo, za mu ci gaba da wannan bayani. Assalamu alaikum warahmatullah.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا. أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهر.